Tinubu ya ce duk rayuwar da ɗan Najeriya ya ce ya yi ta jin daɗi a baya kafin cire tallafin man fetur fa ƙarya ne. Haka dai kenan na nufin cewa a baya ne aka sha wahala, yanzu ne ake jin daɗi? Inda wannan magana a halin yanzu ta dace ce ku ce a faɗin Najeriya a halin yanzu. Domin wani ma gashi zagaye, ba sai na maimaita muku ba, wani kuma ca ya ce, "To baba, yanzu ne muke rayuwa mai kyau kenan." In taƙaice muku, a halin yanzu dai wannan magana ta Tinubu ita take trending a social media. Kuma ya faɗi hakan ne yayin gabatar da biki na 34 zuwa 35, ko kuma in ce muku shirye-shiryen biki na 34 zuwa da biyar na Federal University of Technology Akure, FUTA, da ke jihar Ondo. Hakan ya faru ne ranar Asabar ta wuce. Daɗin daɗa, kamar yadda Tinubu ya ce, cire tallafin man fetur a Najeriya haɗi da farashin musayar kuɗi abu ne wanda ya zama dole domin kiyaye Najeriya kada ta faɗa halin kaka na kayi. Wanda ha ƙarshe rufe bayaninsa da cewar gwamnatinsa kuma ta ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki domin kiyaye rushewar tattalin arzikin ƙasar Najeriya da kuma tsare goben 'yan ƙasar Najeriya. In yanke muku labari ya koma gajere, a halin yanzu dai wanda sako za ku aike da Bola Ahmad Tinubu?